Tattaunawa da shugabannin al'umma da masu ruwa da tsaki domin nemo hanyoyin da za a daƙile ɗabi'ar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da harkar daba a jihar Kano shine gidauniyar AA Zaura ta sa a gaba. A cewar shugaban gidauniyar Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ɗan siyasar ya yi zama na musamman da 'yan kasuwa a jihar Kano domin ci gaba da nemo hanyoyin da za a kauda daba da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a tsakanin matasa. A yayin taron mutane sun yi jawabai da dama tare da bayar da shawarwarin da za su taimaka wajen kawar da waɗannan halaye. Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura shine shugaban gidauniyar AA Zaura Foundation. Ya nemi haɗin kan 'yan kasuwa bisa wannan aiki da ya ɗauko.
Ina kira a gare mu da tattausan murya da don Allah mu duba wannan al'amarin da mu da ku a matsayinku na manya-manyan 'yan kasuwa a jihar Kano, wanda kun san muhimmancin zaman lafiya a jihar Kano, kun san muhimmancin zama community da babu shaye-shaye da sauransu, wanda yana ɗaya daga cikin abin da zai haɓaka arziki da kuma harkar kasuwanci a jihar Kano. Ina son don Allah ku ba da lokaci, ku ba da lokacinku a duba wannan al'amarin. Wannan bayan Allah da suke wannan harka, 'ya'yanmu ne, 'yan uwanmu ne, iyalanmu ne, 'yan jihar Kano ne. Akwai buƙatar a zauna, wanda an zauna da su a ji su, wanda da an yi banza da su, yawancinsu an yi banza da su, shi yasa wasu suka shiga wannan harkar. To mun zauna da su, mun ji su, kuma a shirye suke su daina wannan harkar, a shirye suke su zubar da wannan gurɓatacciyar rayuwa su rungumi rayuwa mai kyau, a bar gararan ba a dawo rayuwa madaidaiciya.
AA Zaura ya ce gidauniyar za ta ɗauki nauyin dukkan matasan da aka yi wa rijista domin koyar da su sana'o'i tare da ba su jari domin ci gaba da rayuwa kamar kowa. Ambasada Muktar Gashash na daga cikin shugabannin 'yan kasuwa kuma ya daɗe yana yin irin wannan aiki na yaƙi da waɗannan ɗabi'u a tsakanin matasa.
To, mun samu barazana iri-iri a wannan jiha ta Kano akan maganar tsaro, akan maganar rashin zaman lafiya, wanda har baƙi wanda suke shigowa daga wajen jihar Kano sun fara shakku da tsoron zuwa yin kasuwanci a wannan jihar tamu. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka yi fushi a baya, to amma wannan ɗan uwana ma abokinmu ya ce a sake dawowa dai a gwada. Ni dai na san mun fi shekara 30 muna wannan gwagwarmaya ba tukudali akan wannan magana ta shaye-shaye. Alhamdulillah, mun ansa kiran da ya yi, kuma za mu ba da goyon bayan mu 100% akan wannan project da aka ɗauko. Ina so duk wanda yake nan wajen a matsayinsa, a matakinsa, kowa ya je ya yi iya gwargwadon abin da zai iya yi.
Hajiya Husaina Ahmad ita ce shugabar masu ƙanana da matsakaitan masana'antu ta ƙasa. Ta ce za su baiwa gidauniyar AA Zaura cikakken haɗin kai wajen ganin an samu nasarar wannan aiki da aka ɗauko.
To 'yan kasuwa mu ne muke ba da gudunmawa ta gurin taimakawa wa'annan yara. To alhamdulillah, ba mu samu dama ta yadda za a zo a haɗa kansu, a yi counseling ɗinsu, a tsara su a inda ya kamata, ta inda mu kuma za mu iya ƙoƙari mu taimaka musu ba. To amma sakamakon wannan taro with Excellency yanzu aka yi, to insha Allah mu 'yan kasuwa da masu ƙananan masana'antu za mu jajirce. Idan aka yi collaboration da mu da AA Zaura Foundation International, inda idan aka samo muna da masu walda a cikinmu, muna da masu gyaran wuta, Muna da masu kafinta, muna da masu sana'ar man gyaɗa, muna da masu shinkafa, muna da masu abincin sayarwa, ba sana'o'in da ba mu da su, wayanda idan mata ne aka yi counseling ɗinsu, aka yi rehabilitating ɗinsu, aka kawo mana, za mu karɓe su. Lokacin da His Excellency yake magana, yana magana ne akan uba. Ni kuma ina daɗa jin daɗi, ina daɗa magana ne kuma akan uwa. Wayannan yaran 'ya'yanmu ne, 'ya'yanmu ne. Idan ba mu yi ƙoƙari mun taimake su ba, babu wani wanda zai zo daga wani guri ya taimaki 'ya'yan nan na jihar Kano.
A yayin taron, ƙungiyar 'yan kasuwar ta jihar Kano ta baiwa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura lambar girmamawa bisa ayyukan ci gaba da yake yi kamar yadda suka ce. A wajen taron ne aka kuma ba da mota ga wasu da suka ajiye makamansu domin yawo lungu da saƙo na jihar Kano wajen ci gaba da faɗakar da masu irin wannan ɗabi'a. Idan ba a manta ba, ko a kwanakin baya AA Zaura ya zauna da ɓangarorin shugabannin al'umma da dama domin tattaunawa da su ta yadda za a kawo ƙarshen harkar daba da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a jihar. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.